Kafin mu je ga wannan labari na wannan mata da aka kama ta da harsasai na harbo jirgin sama, bari mu fara da wannan labari wanda shi ma ya ɗau hankali a Najeriya. Shugaban hukumar tattara bayanan sirri na Najeriya, Ahmed Rufai Abubakar, ya ajiye aikinsa. Matakin ya ba wa 'yan Najeriya mamaki, musamman la'akari da yadda masu riƙe da madafun iko a Najeriya kan makalkale a madafun ikonsu ba tare da sun sauka ba. Duk da wasu lokuta akan yi kiraye-kirayen su sauka akan mukamansu wanda ake zargin sun gaza. Amma wannan karo sai ga shi a shugaban hukumar tattara bayanai da kansa ya ajiye aikinsa bayan kwashe shekaru 7 yana wannan mukami. Ga jawabin da ya gabatar a wa 'yan jaridu a lokacin da ya mika takardansa na ajiye aiki wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai ji daɗin ajiye mukamin nasa ba, amma dai ya gamsar da shi, ya masa bayani, sannan kuma ya alkawarin cewa zai ci gaba da ba da gudummawa a duk yadda zai yi a harkar tsaro.
It's a routine things from time to time to brief Mr. President.
Ambasada Ahmed Rufai Abubakar ya ce dama yakan yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayani daga lokaci zuwa lokaci game da halin da ake ciki kan batutuwa daban-daban da suka shafi tsaro a ƙasar. To bayan irin wannan bayani ne a jiya ya gabatarwa da shugaban ƙasar shawarar da ya yanke ta sauka daga mukamin nasa na shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa, wato NIA.
Actually, I tendered my resignation and Mr. President graciously approved and accepted the resignation.
Gaskiya ne, na mika takardar aje aiki na ga shugaban kasa, kuma ya na'am tare da amincewa da aje aikin da na yi. Na gode masa bisa damar da ya bani na yi wa Najeriya hidima ƙarƙashin gwamnatinsa har tsawon watanni 15.
For an extended period of 15 months.
Dangane da dalilin saukar tasa daga shugabancin hukumar kuwa, sai Ahmed Rufai Abubakar ya ce.
There are quite a number of reasons one will do that. Some personal,
Akwai dalilai da dama da suka sa na aje aiki na da suka hada da waɗanda suka shafe ni, sai dai ba wani abin da ya kai ya kawo ba ne. Haka kuma alakar za ta ci gaba yadda aka saba. Na tattauna da shugaban ƙasa, ya kuma fahimce ni, na kuma yi alkawarin ci gaba da taimakawa ga sha'anin tsaro a ƙasar nan.
I promise to remain seized with issues and the security situations of the country.
Ambasada Ahmed ya kuma ce yana alfahari bisa aikin da ya da shugabannin ƙasar har guda biyu, wata dama da ya ce ba kowa ne ke samun irin ta ba. Ajiye aikin shugaban hukumar tattara bayanan sirrin ya zo da 'yan Najeriya da dama da mamaki a daidai lokacin da ƙasar ke fama da karuwar matsalar tsaro, musamman yankunan arewacin ƙasar inda 'yan bindiga ke garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Sauka daga mukami ko matsayi ba abu ne da aka saba gani ba a ƙasashe irin Najeriya, inda masu riƙe da mukamai ke kafewa duk kuwa da kiraye-kirayen sauka da ake yi musu a wasu lokutan. A watan Janairun 2018 ne da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya naɗa shi a matsayin sabon shugaban hukumar NIA bayan korar tsohon shugaban hukumar Ayo Oke bisa zargin rashawa.
To Allah ya kyauta, bai dai fito ya bayyana dalilin ajiye wannan mukami nasa ba, amma da yawa masharhanta na ganin cewa ruwa dai baya tsami banza, wataƙila akwai wata tsama ne tsakaninsa da ko gwamnati ko shugaban ƙasa. Amma dai shi dai bai fito ya ce ga dalilin da ya ajiye wannan mukami nasa ba. Allah Ubangiji dai samu dace. Sannan Allah ya rasuwa wa sarkin Ningi, Alhaji Yunusa Muhammad Ɗan Yaya, wanda shine babban sarki a ƙaramar hukumar Ningi ta jihar Bauchi. Sarkin yana da shekaru 87 Allah ya masa wannan rasuwa. Sannan ya shafa shekaru 47 yana gudanar da mulki a wannan masarauta ta Ningi. Kuma a yanzu shine sarki mafi daɗewa a kujerar mulki kafin rasuwarsa a faɗin jihar Bauchi. Kafin ya rasu ne a wani asibiti mai suna Expert Alliance da ke garin Kano. Amma ko kafin a kai shi wannan asibiti na Kano, ya yi fama da jinya a wani asibiti a ƙasar Saudi Arabia. Bayan haka aka dawo da shi Najeriya, aka kai shi wancan asibiti na Kano. Kwana 2 kenan daga dawowarsa daga Saudi Arabia aka kai shi wancan asibiti na Kano. Sai kuma a yau Lahadi Allah Ubangiji yi masa cikawa, kamar yadda sanarwa daga masarautar ta Ningi ta bayyana. Kuma za a gudanar da jana'izarsa da misalin ƙarfe 4 na yamman wannan Lahadi. Ya rasu ya bar mata guda huɗu da kuma 'ya'ya da jikoki da dama. Muna amfani da wannan dama mu mika ta'aziyyarmu wa iyalansa, masarautar Ningi, gwamnatin jihar Bauchi da ma dukkanin al'ummar musulmi. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya sa Can tafi nan. Allah Ubangiji kuma ya ba wa iyalansa haƙurin jure wannan babban rashi. Sai kuma labarinmu da muka rubuta take da shi, wannan mata da kuke kallonta sunanta Hauwa Sani, an kama ta ne da harsasai har guda 124 na harbo jirgi. An kama ta ne a jihar Neja yayin da take ƙoƙarin kutsawa ta tafi jihar Katsina, wacce dama asalin 'yar jihar Katsinan ce. Kamar yadda wannan sanarwa ta bayyana. A ranar 23 ga watan Agustan shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 5:10 muka samu wasu bayanai na sirri. Jami'an 'yan sandanmu da ke aiki a garin Keffi, wato Keffi ta jihar Nasarawa, sun samu nasarar cafke wata mata mai suna Hauwa Sani tare da 'yarta mai kimanin shekara 2. Matar 'yar ƙauyen Dora ce da ke jihar Katsina. Bayan kama ta, an same ta da harsasai na harbo jirgi guda 124 wanda ta ɓoye a cikin galan ɗin manja. Baya ga waɗannan harsasai, an kuma same ta da waya ƙirar Tecno, sa'annan da kuma tsaban kuɗi na naira 78,500. Sakamakon bincike na farko-farko ya nuna cewa matar ta karɓo waɗannan harsasai ne a ƙauyen Rafin Sanyi da ke ƙaramar hukumar Doma ta jihar Nasarawa. Sa'annan kuma ta ɓoye waɗannan harsasai a cikin galan ɗin manja lokacin take kan hanyarta ta dumfari garin Katsina. Tuni kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Nasarawa, Shehu Nadada, ya buƙaci da a tura wanda ake zargin da kuma abubuwan da aka kama zuwa sashin tattara bayanan sirri da ke headquarter a Abuja domin ci gaba da gudanar da zuzzurfan bincike. To Allah Ubangiji ya kyauta. Kullum dai ana kama irin waɗannan ɓata gari da ke cutar da al'ummarmu. Amma matsalar shine idan an kama su irin wannan, bayan an wallafa waɗannan labarai an fasa musu asiri, bayan kwana kaɗan kusan zai wahala ka sake jin ga yadda aka yi da su, ga hukuncin da aka yanke musu. Yana da kyau wanda alhakin haka ya rataya a kansu, idan an kama irin waɗannan mutane ɓata gari, bayan an bayyana wa nasarar da aka yi na kama su wa al'umma, ya kamata a riƙa bayyana cewa ga hukuncin da ake musu. Saboda wannan shine zai taimaka wajen rage irin waɗannan miyagun mutane a cikin al'umma. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya ya kuma ƙara tona wa irin waɗannan mutane asiri.